Mutane suna a cikin kabari, an yi busa, kowa ya mutu, babu wanda ya rage face Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake hayyun lila ya mutu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tayar da mala'iki mai busa ƙaho, sai ya ce mishi ya busa ƙaho, kowa ya tashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yawma yunfakhu fis suri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Yawma yunfakhu fis suri fata'atuna afwaja.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yini ne fa wanda za a yi busa a cikin ƙafo, wanda Allah kaɗai ya san yadda wannan ƙafon yake. Mala'ikin da ke busa ƙafo shine mala'ika Israfil. Zai yi wannan busar a cikin ƙafo. Dukkanin mutane da suka mutu da halittun da suka mutu ga baki ɗaya za su miƙe daga jin wannan busar, wanda kowa da kowa za a miƙe. Mutane za su riƙa fitowa daga cikin ƙaburburansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne na farkon wanda zai fara fitowa daga cikin ƙabari, shi ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito cikin ƙabari. Idan ya fito, sa'an nan sauran mutane su riƙa fitowa. Hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 5830, yana cikin masu na Tirmizi da kuma Ibn Majah. Ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 571, da littafin Sahihul Jami, hadisi na 468. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban 'yan Adam gabaki ɗaya yawmal qiyamati, a yinin ƙiyama. Ya ce wala fakhara, babu alfahari, bi ma'ana ba alfahari nake ba, ni ne shugaban 'ya'yan Adam gabaki ɗaya a gobe kiyama. Wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, kuma ni ne wanda ƙasa take fara tsage ma yawmal qiyamati, a yinin kiyama, wala fakhra, babu alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ƙasa za ta fara tsage ma ya fito. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sa'an nan sauran mutane sai su ci gaba da fitowa. Sai dai a wani hadisin yana cewa ana awwalu man tashaqqu anhul ardu, ni ne wanda ƙasa za ta fara tsage ma. Yace amma fa ajidu Musa batishan bi qa'imatil arshi, sai in samu Annabi Musa yana wanda ya riko ya jimƙe ga ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshi. Fala adri a faka qabli, ban sani ba shin ya riga ya fala adri a faka qabli, ban sani ba ya riga ne tashi ne, ya riga ne farfaduwa ne, am juziya bisa aqati tur, ko kuma a'a an yafe mishi saboda wancan sumar da ya lokacin da ya ce rabbi arani anzur ilaika, ko ya Ubangiji ka gwada mini, ka bani dama in yi dubi zuwa gare ka. To ba mamaki wannan dubin da ya yi cikin dutse ya faɗi ya suma, wannan sumar ita ce za ta zama makwafin wannan sumar da kowa zai yi bayan an yi busa ƙafo ta farko. Sai ya kasance shi da aka yi busa ta farko bai faɗi ya some ba. To busa ta biyu tunda bai some ba, ko da Annabi zai tashi sai ya cimma Annabi Musa riƙe da ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshi. Hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 793 da hadisi na 2878, yana ma a Sahihul Bukhari hadisi na 4813 da 3408. To wannan ya nuna muna yadda mutane za su fito, wanda a wani gurin Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu yinin na ƙiyama, ya ambaci yinin da sunan Alƙari'a, wato mai ƙwanƙwasa.
Saboda a wannan yinin zukatan mutane za su riƙa bubbugawa kamar ana ƙwanƙwasar ƙofa, haka za ka ji zuciyar mutum tana bugawa gab gab gab, na kusa da nesa suna jin bugawar zuciyar ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce malƙari'a, menene wannan alƙari'a ɗin? Wa ma adraka malƙari'a, ko me ya sanar da kai abin da ake kira alƙari'a? Ya ka tsawaita wannan domin a girmama sha'anin wannan yinin. Alƙar'u shine ƙwanƙwasa, don shi ne ake cewa ƙari'atu tariq, waton tsakiyar hanya inda ƙafafuwa suke yawan duka ƙasa. Sun ce kunna na qara'u baba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi azafirina. Abu Huraira ya ce yadda muke in mun zo gidan annabi, muna ƙwanƙwasa ƙofar annabi bi azafirina da akaifinmu. Ba haka bayan hannu ake sa ana ƙwanƙwasawa ba, wannan na Bayahude ne. Kai naka musulmi da akaifinka haka za ka sa kana ƙwanƙwasawa. Ya ce haka muke ƙwanƙwasar gidan annabi. Kun ga na ƙara'u shine alƙari'a, ƙara'a ya ƙara'u ƙari'an kun nan na an ka samu alƙari'a. To wannan yinin Allah Maɗaukakin sarki ce yawma yakunu nasu kalfarashil mabasus, yini ne da mutane suke kasancewa kamar sungi wanda aka yi ruwan sama yana fitowa yana ta watsuwa a cikin ƙasa ko? Kun ga yadda sunge ke fitowa? To haka mutane za su riƙa fitowa daga cikin ƙasa. Ga sunan masu rauni, wannan ya tashi ya faɗi, wancan ya tashi ya faɗi. Wasu malamai suka fassara da fari, duk da yake ta shinge ɗin ita ce mafificiya, cewa rana ce da mutane za su kasance kamar fari masu watsuwa. A samu icce haka, fari sun zo sun sauka bisa iccen. Irin wannan ƙungiyar da fari ke yi su zo su cinye gona ɗaya ko su wuce ga wata gona. Waɗanda suke ƙauye sun san da wannan. To fari su kewaye icce ɗaya, sai a girgiza wannan iccen. Ya za su tashi daga iccen? Za su tashi ne firgice, wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, wannan kudu, wannan arewa. Ba ruwan wata da wata, ba ruwan uwa da ɗiya, ba ruwan ‘ya'ya da iyaye, ba ruwan masoyi da masoyi, haka duka za su warwatsi. To kamar haka mutane za su fito a cikin kabari. Lokacin da mutane suka fito a cikin kabari, kowane mutum sai ya duba ya ga ƙasa ba irin wadda ya saba gani ba. Ƙasa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farakal kamar fulawa wannan, haka ƙasan take kamar fulawa. Babu wani tudu gare ta, babu rafi, babu dutse, ba icce, ba gida. Ƙasa ce miƙaƙƙiya, mutum ya ɗaga kai ya dubi sama ya ga sama ta yi kamar fatar akuya, ta yi jajir. Narkewa take sama tana ɗigowa, narkewa take ta yi tana ɗigowa. To wannan lokacin mutum zai tabbatar da cewa babu shakka al'amarin da duk ake ba shi labarin cewa zai faru, to yau faruwan ta zo, mai aukuwa ta auku babu shakka. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri ya ce wani fika fi suri fa izahum minal ajdasi ila rabbihim.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wani fika fi suri, sai a yi busa a cikin ƙafo. Fa izahum, sai ga mutane minal ajdasi daga cikin kaburbura, yansiluna suna gudu suna tsere ila rabbihim zuwa ga ubangijinsu. Mutane su miƙi kashin gudu ake ta yi, ba wanda ya sai inda ya yi, wannan ya bi nan, wannan ya yi nan. Kowane mutum zuciyar shi sai bugawa take yi, wanda yake kusa da shi da wanda yake nesa yana jin yadda zuciyar take bugawa. Haka ne kamar yadda ka san makiɗa na buga ganga, haka haka kake jin zukatan mutane deep deep deep, saboda tsananin tsoro da tashi hankali. Can a cikin kabari akwai waɗanda fa bisa shimfiɗar wuta suke kwana. Ga macizai guda 99, kowane maciji yana da kai bakwai.
Kun ga kan maciji kenan 630 ko? Su ne za su kasance suna saran mutane. Mutum yana kwance a kabari, waɗannan macizan suna saran shi, ta yadda macijin da zai saro yana nan Sokoto ya sara kana Saudiya, da za ka faɗi ka mutu saboda tsananin dafin shi. Fama kuma gashi yana saran mutum, ga shimfiɗar wuta, ga kunami sun yi girman dawaki, sahalbi suke, sara suke, cizo suke, ga mala'iku masu azaba. Wanda a wata shekara na bamu wani ainihin asari wanda ya zo a littafin Sharhu Usuli Itikadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalaka'i, lokacin da Abdullahi ɗan Umar ya shuɗe ga wata makabarta, yana isowa gindin wannan makabartan, yana isowa gare ta sai ya ga wani kabari ya tsage, wani mutum ya fito da gudu yana ya Abdullahi, ya Abdullah, ya Abdullah. Ya ce kiran sunana yake yi, shin ban sani ba, shin ya san ni ne, ya gane ni sunana Abdullahi, ko kuma a'a irin wannan dai abin na dukkanin mutum bawan Allah ne. Ya ce ban san abin da yake nufi ba. Ya ce sai ga wani ya fito cikin wutan nan da sarƙa da kuma wani irin kulki, wanda wannan kulkin Abdullahi bin Umar ya ce da za a ɗauke shi a daki falalen dutse, a zaɓi dutsen da ya fi kowane dutse girma a dake shi bugu guda da wannan sungumin da ya niƙi yana gari. Ya ce ya ja wannan mutumin, mutumin yana ya kai Abdullahi ba ni ruwa in sha, ƙishirwa yake ji. Ƙishirwa ce wadda tun lokacin mutuwa ɗan adam yake fama da ita, wadda da za a baka gulaben duniya ka shanye ba za ka ƙoshi ba. To da wannan ƙishirwan yana a bashi ruwa ya sha, ga wuta na ci, mutumin nan ci yake da wuta yana faɗin a bashi ruwa. Sai wannan wanda ya fito da sarƙa a cikin ƙabarin ya je ya damƙe shi, ya riƙo shi, ya sa ainihin wannan sungumin ya buge shi, suka koma a cikin ƙabarin, ƙasa ta sake rufewa. Ya ce yana daga cikin abin ban firgita wanda ya taɓa gani a rayuwar shi. To mutum yana cikin kabari ana mishi irin wannan azabar, yana miƙewa ya kalli yinin kiyama, ya kalli abin da ke cikin yinin na ban tsoro, sai ya ce man ba asana, shin wa ya tayar da mumin markadina haza, daga wannan baccin namu? To kamar wani mai kira yana faɗa mishi ce to tambayar da kake yi wa ya tayar da ku, to wannan haza ma wa adar rahman, wannan shine alƙawalin da Allah mai rahama ya yi, wa sadaqal mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya, sun ce ku bi Allah, ku tsare gaskiya, ku tsare dokokin Allah, akwai ranar da za a tayar da mutane daga kaburburansu. Kuka yi musu to haza ma wa adar rahman wa sadaqal mursalun, ko manzanni sun faɗi gaskiya. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama ala ardin baida, za a tayar da mutane yinin kiyama akan wata ƙasa fara a fara wadda take fara tas ka kursin naqi, kamar fulawa, wannan gari wanda aka niki fulawa kenan ko, laisa fiha ma'lamu li ahadin, wadda ba ta da wata alama, babu gida kanta, babu wani dutse wanda zaka alama ka ce ka gane guri kaza, ba wani icce wanda zaka kafa alama da shi. Ka sai idan ka je wani guri zaka dubi gini ko kuma ka dubi wani icce ko ka dubi wani gangare ko wani abu ka kafa alama ko wanda gobe in ka dawo ka san wurin ne. To a wannan ƙasa babu wata alama, ko ina daidai yake da wani wuri. Annabi ya ce biqa'in ƙarƙarin ƙasa ce mai ƙaƙƙiya wadda iya ganinka miƙaƙƙiya ce bata sunkuya ba, ba irin wannan gewaye duniya ba ce dunkulalla kamar ƙwallo, a'a wannan miƙaƙƙiyar ƙasa ce, a bisa gare ta ne za a tsayu. Sama ta yi jajir kamar akuya, kamar fatar akuya. Al'amari ya yi cik, mutane an firgita, babu wanda ya san abin da yake aikatawa. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce ana a haka fa sai mutum ya ga sama ta fara tsagewa. Wannan samar da baka taba ganin ta tsage ba, baka taba ganin wani wuri inda aka yi fashinta ba, baka taba ganin wani gimshiki da ke riƙe da ita ba. Ga ta Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ta saman iska, ga ta tsaye ko bata faɗo ba. To wannan samar da kake gani wadda Tun tarihi babu wanda ya taɓa baka tarihi ya ga sadda sama wani wuri ya yi faci aka sake ɗinkewa ko aka zo aka yi leƙin shi. A'a, haka take yadda take. To a wannan yinin mutum zai ga sama ta fara tsagewa, narkewa take tana zuba, narkewa take tana zuba, tana tsatsagewa, har sai sama ta tsage. Wan shaqqati sama'u fahiya yawma izin wahiya, sama ta tsage. Sai wani ya ce duk ƙarfin nan da ke ga sama, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fahiya yawma izin wahiya, ai ita a wannan yinin mai taushi ce. Wannan yinin kamar takarda take, kawai za a yage ta haka, ana yage ta, mutum ya ɗaga kai sama sai ya ga mala'iku, wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku a gefanta. Mala'ikun nan suna saukowa, ga su surorinsu daban-daban. Akwai mala'iki wanda na saba ba mu labari shi a nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba ni izini in ba ku labari game da wani mala'iki daga cikin hamalatul arsh, wanda wannan mala'ikin tsuntsuna tashi daga kafaɗar shi ya yi fira na shekara 700 bai kai zuwa ga fata kunnen shi ba. Haka ma ga mala'iku kamar mala'ika Jibril, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duniya Allah ya taɓa gwada mishi mala'ika Jibril da surar shi ko? Ya gane shi sau biyu, wala kad ra'ahu nazlatan ukura. Yace na gan shi da fikafikai 600. Mala'ika Jibril surar da Allah ya halicce shi da ita, mala'iki ne mai fiffike 600. Nisan da ke tsakanin fiffike zuwa fiffike ya fi nisan da ke tsakanin bangon gaba zuwa bangon yamma. Ma bainas sama'i wal zai sauko daga cikin wannan saman ɗin. Akwai mala'iki mai fiffike 500, akwai masu fiffike 400, masu fiffike 300, har aka yi ga mala'iki mai fiffike ɗaya. Duka mala'ikun za su sauko surorin halittunsu daban-daban. Wani mala'iki da za ka ce ya yi loma da wannan duniyar tamu, wallahi da ta yi mishi kaɗan. Ba mamaki za ta laƙe a cikin haƙorin shi. Haka mala'ikun sai ɗan adam ya ƙara firgicewa. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku hamalatul arshi karubiyun guda takwas za su zo ɗauke da al'arshin Allah. Wanda wannan al'arshin na Ubangiji, da za ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin sama ta farko, da za ta koma kamar ka ɗauki zobe ka jefa shi tsakiyar daji. Ka ɗauki sama ta farko ka jefa cikin ta biyu, za ta zamo kamar zobe tsakiyar daji. Ka ɗauki ta biyu ka jefa ta uku, har a kai sama ta bakwai. To ka ɗauki sama ta bakwai ka jefa ta cikin kursi. Wasi a kursiyuhu samawati wal arda ko? To idan ka ɗauki sama ta bakwai ka jefa cikin kursi, za ta zamo kamar ka jefa zobe cikin daji. Idan ka ɗauki kursi ka jefa ta cikin al'arshin Allah, za ta koma kamar ka jefa zobe a cikin daji. To mala'iku za su zo ɗauke da wannan al'arshin. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Mutane su daɗa rikicewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu mutum zai tashi ne a yinin kiyama ga aikin da ya cika a kan shi. Idan mutum ya cika, rayuwar shi ta ƙare yana aikata wani aiki na gari, to zai tashi yana aikata aiki na gari. Idan mutum yana sanye da sutura kyakkyawa, ki sutura irin ta musulunci, to zai tashi da kyakkyawar sifa. Idan ko yana sanye da tufa irin na Ronaldo ko na Messi ko makamantansu, to wallahi zai tashi da mummunar shiga. Wani Allah zai tayar da shi alade, wani Allah ya tayar da shi biri, wani Allah ya tayar da shi jaki, wani Allah ya tayar da shi siffofi ga sunan daban-daban masu muni. Don haka za a tayar da mutum da sura irin sura wadda ya mutu a cikinta. Idan ya mutu da sura mai kyau, ya tashi kyakkyawa. Sannan mutane gabaki ɗaya za a tashi ne tsirara. Za a tashi da mutum ya yi ƙura kan shi, ya yi gizo, ya fito cikin ƙasa yana kakkaɓawa yana gudu, ga gashi yana batun ya taɗe shi saboda gashin ya yi tsawo, aka haifu sun fito zaro-zaro, ga sauran ƙyallen likafani ga jikin shi, zai wurgar da wannan likafanin, gudu ake ta yi.
Babu wanda ya san inda abin tsoron yake, gudu ne ake ta yi, babu ruwan wani da wani. Yawma yafirru mar'u min akhi, ranar da mutum yake gudu daga ɗan uwan shi, wa ummihi wa abi, ya gudu daga uwar shi, ya gudu daga baban shi, wa sahibatihi wa bani, ya gudu daga abokin shi, ya gudu daga matar shi, ya gudu daga 'ya'yan shi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowanne ɗaya daga cikinsu a wannan yinin yana da wani bala'i wanda ya wadatar da shi, bai da buƙata ya ga ɗan uwan shi. Mu dubi yadda uwa ke son ɗa, mu dubi yadda mutum ke son mutum. Na karanta muna wani hadisi a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, wanda wata barewa ce wasu mutane suka kamo ta suka ɗarme ta a farfajiyar wani gida. Kuka barewan nan ke ta yi, ga nononta hantsarta ta cika da madara. Annabi na wucewa, bare wannan sai ta ƙara harguwa, tana kallon annabi tana harguwa. Nan take Allah ya ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam kukan wannan barewar abin da take karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya gun wannan barewar. Dama annabi rahama ne, dama annabi ne wanda ke da matuƙar tausayi. Annabi ya ce ina masu wannan barewar suke? Wasu maharba suka zo, ya Rasulullahi ta muci. Ya ce wannan barewar kuka take kawo mini cewa tana da ‘ya'ya suna can daji cikin yunwa, ga hantsata ta cika, an ƙi bari ta shayar da ‘ya'yanta. Tana roƙo don Allah a yi mata alfarma ta je ta shayar da ‘ya'yan, ta ɗauki alƙawalin idan ta shayar da su za ta dawo sai a yanka ta. Kun ga ita ba tausayin kanta take yi ba, tausayin ‘ya'yanta take yi. Ku dubi irin girman rahamar da ke tsakanin uwa da ɗa. To amma a wannan lokacin idan uwa ta ga ɗanta kamar Annabi Musa ya ga Fir'auna ne, ba mai son ganin wani. Hakanan ɗa bai son ya ga uba, uba bai son ya ga ɗa. Mata wadda yau ake zaunawa a duniya ana ta soyayya, ana ta zaman jin daɗi da sauransu, a wannan yinin na kiyama ba ta son ganinka. A suratul Ma'arij Allah ya ce kuma yubassarunahum, za a gwada musu su. Ba wani face sai ya kacibe, sai yana cikin gudu sai ya kauri uwa, yana kallon uwar shi sai ta jaye kai haka, shi ma ya jaye kai, su yi tsuki wanga ya binan wanga ya binan, ba mai son ya ga wani. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, la hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imamul Bukhari, hadisi na 6527, a Sahihu Muslim hadisi na 2859, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurla. Za a tayar da mutane a yinin kiyama marasa takalma, marasa sutura, suna tsirara, sa'an nan gurlan babu wanda ke da kaciya. Kalat Aisha, to sai Aisha ta ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, an nisa'u wa rijalu jami'an, e za a tayar da mata da maza ga baki ɗaya tsirara, yanzu ruba abuhum ila ba'adin, ɓangaren suna kallon ɓangare. Sai annabi ya girgiza kai, ƙala ya ce, ya Aisha, akwai abin da baki sani ba, al'amru ashaddu min an yanzura ba'aduhum ila ba'adin. Al'amari wannan yinin ya girma, ya wuce wani namiji ya tsaya yana kallo ga wata mace. Tashin hankalin da ke cikin wannan yinin ya wuce namiji ma ya iya gane cewa waccan mace ce, bai damu da abin da ake kira mace ba. Sadda wani ke damuwa da wani, sadda ana zaune ne cikin hankali, cikin kwanciyar hankali. To amma a wannan yinin mace babu ruwanta da namiji, namiji babu ruwan shi da mace. A haka mutane za a miƙe cikin tashin hankali, wanda daga ƙarshe za a haɗe a wata matattara, inda nan ne za a tara mutane min al'awwalina wal akhirin. Za a yi ma mutane sahu 1000 a wannan lokacin. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine Abul bashar, shine uba ga dukkanin mutane. Sai ya ji an kira shi an ce, ya Adam, sai ce labbaika, karɓawarka ya Allah. Sai a ce to ka tura rabon wuta daga cikin yayanka, ka fitar da rabon wuta ka tura su zuwa wuta. Sai annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta cikin ‘ya'yana? Sai Allah Maɗaukakin sarki ce cikin kowane mutum 1000 ka fitar da mutum 999 su ne rabon wuta.
'Yan adam suna jin wannan a wannan lokacin ne mace wadda ta mutu da ciki za ta haifi abin da yake cikin cikinta ta take shi, bata san ko ta haihu, bata ko san ta haihu ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wallahi ku ji tsoron Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgizan kiyama al'amari ce mai girma. Yini ne wanda babu wani ɗan adam da zai rage face ya shiga cikin tashin hankali, face ya shiga cikin bala'i. Irin fa wannan shine yasa su Abubakar As-Siddiq al-Akbar suke kuka suna faɗin ina ma a ce na kasance icce. Wannan ya ce ina ma a ce na kasance rago an yanka ni an canye ni. Wannan ya ce ina ma a ce na kasance wani ɗan guntun icce a hanya. Wannan ya ce ina ma a ce na kasance kaza, na kasance nasiyan mansiya. Wallahi sun fahimci bala'in da ke cikin wannan yinin ne, don shi ne suke wannan kukan. Mutanen da ai musu alƙawalin aljanna tun a nan duniya, kowannensu yana riƙe da certificate daga bakin mallayan tiku anil hawa, amma kuma tare da haka kowannensu kuka yake yi mutuwa ta zo mishi, yana ganin cewa fa yana da wahala ya iya jure irin abin da ke cikin wannan yinin na bala'i. Ana a haka fa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yini ne wanda dukkanin wata mai shayarwa za ta ainihin shagaltu daga abin da ta shayar. Uwa ma ta manta da ta taɓa haihuwar wani ɗa, ɗa ya mance da ma ya taɓa samun wata uwa a duniya. Babu wani wanda ke tuna wani, babu wani wanda ke son wani, sai fa idan sun haɗu sun yi kaura. Uwa ta kauri uwa tsirara, uba tsirara, ɗiya tsirara, sun kauri junansu. Kowa ya tashi bai son ya yi ma ɗan uwan shi dubi na biyu, ya juya kamar bai san wanda ya kaura ba. Kowannen su kashin gudu yake yi. Sa'an nan dukkanin wata mai ciki, wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, dukkanin wata mai ciki ta haifi abin da yake cikin cikinta, ta take shi ta wuce, bata san ta yi naƙuda ba ma balle haihuwar. Wataran nasa sukara, kaga mutane suna masu maye, mutum na tashi yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa, wa mahum bi sukara, ba ko mayen suka sha ba. Lokaci ne da za a haifi yaro yanzu yana miƙewa ya fara furfura saboda tsananin tashin hankali da bala'i. La haula wala quwwata illa billah. Idan mutane sun ji an ce annabi Adam ya fitar da rabon wuta daga cikin 'ya'yan shi, hankali ya tashi, mutane su ƙara kiɗimewa. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mutane ga baki ɗaya guri ɗaya. Ga mutane sun taru an sunkuya kai, an mai da tsawon kowa daidai da kowa, babu wani wanda ya fi wani tsawo. Sai a hore rana a ce ta dawo daidai mil 1 ko mil 2 ga kanun mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 2864, yana a Sunanu Tirmizi, shine hadisi na 2421. Yace inna shamsa tadanu min al-ibadi yawmal qiyama, rana za ta kusanto ga bayi a yinin kiyama, fatakunu minhum ala masafati milin aw milain, za ta kasance gwargwadon nisan mil 1 ko mil 2 ga kansu. In ma an ɗauke shi mil na tafiya, ba mil wannan na tandun kwalli ba, wanda bai wuce tsawon yatsa ba haka ko? A ɗauke shi to tsawon tsakaninmu da rana kilomita miliyan 148 ne. Dubi yadda muke jin zafinta.
Sai mun gina gidaje, mun shuka itace domin mu kare kanmu daga zafinta. To ga rana an kawo ta daidai mil 2 zuwa ga kanun mutane. La haula wala quwwata illa billah. Kwakwalwar mutane za ta fara tafasa. Jinin da ke gudana a cikin jikin mutane zai tafasa, zai zama super boiled. Zuciya tana halba jini mai matuƙar zafi, jini na suraci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle zufan bayi a yau kiyama zai shiga cikin ƙasa tafiya ta shekara 70 a cikin ƙasa. Ka zuba ruwa kai ta zuba su suna tafiya inda za su cimma shekara 70 can cikin ƙasa, sai zufa ya kai nan. Sa'an nan zufan ya fara kwantawa ga ƙasa, zufan ya riƙa ɗagawa, yana ɗagawa har sai ya kawo mutane ga baki nan. Wani ma wata ruwayan ma sahabi yana shakka zuwa ga fatun kunnuwa, mutane suna tsaye. Anas bin Malik, kamar yadda Imamul Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4324, ya ce wallahi abin da zai faru, mutane za su yi kuka na hawaye, za su yi kuka na jini a wannan yinin. A wannan lokacin mutane za su yi kuka na hawaye da na jini har sai ya kasance jirgin ruwa yana iya gudana cikin hawayen mutane. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Mutane za a tsayu gaban ubangijin talikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi wani sahabin shi ya ce, kaifa anta, ya lamarinka zai kasance? Kaifa anta sani'un, ya za ka aikata fi yaumin ya ƙumun nasu li rabbil alamin, a yinin da mutane za su tsayu ga ubangijin talikai, yinin da mutane za su tsayu zuwa ga ubangijin talikai, wanda tsawon wannan yinin misalin shekaru 300 ne fa. Mutane za su yi shekaru 300 tsaye. La ya atihim khabarun mina sama'i, ba a ce musu ko ƙala ba, babu wani labari da ya zo, ana cikin tashin hankali, kowa zuciyar shi bugawa take yi. Wa balagatil qulubul hanajir, zuciya ta kawo har zuwa ga wuya, idanuwa sun fito kuru-kuru. Mutane ana tsaye, ba a ce ma kowa komai ba sai an shekara 300 ana tsaye. Ga rana kuma an kawo ta daidai mil 1 ko mil 2 ga kanun mutane. Ƙwaƙwalwa tana tafasa, mutane na kuka na hawaye da na jini, ga zufa na ta zuba. Allah Maɗaukakin sarki bai ce wa kowa komai ba, wanda daga ciki fa akwai manyan sarakunan duniya, akwai manyan attajirai 'yan kasuwa, akwai manyan ma'aikatan gwamnati, akwai manya-manyan mutanen duniya. Kowa ana tsaye, babu wanda ya isa ya ce ku ƙala. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya ce, limanil mulkul yau? Ku ɗan adam, ina sarkin sarakuna yake? Ina shugaban shugabanni yake? Ina wani wanda ke toroko? Ina irin Fir'auna mai cewa ana rabbukum al'ala? To limanil mulkul yau, gawa mulki yake yau? Mutane a yi shiru tsawon shekaru, babu wanda yake iya ba da amsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, tambayar ku nake, limanil mulkul yau? Ina sarakunan suke? Ina manya-manyan mutanen suke? Ina manya-manyan attajiran suke, waɗanda suke amfani da mulkinsu da dukiyarsu wajen faɗa da addinin Allah? Ina suke? Limanil mulkul yau, tambaya nake yi. Yau wane ne mulki yake hannun shi? Ba wanda ya isa ya ce uffan a wannan lokacin. Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yini ne wanda ar-ruhu, mala'ika Jibril, da duk irin girman halittar shi, da duk irin yadda yake da kusanci da Allah, wal mala'ikatu, da sauran mala'ikun Allah ga baki ɗaya za su tsayu saffan, safu safu. La ya takallamuna, ba wanda yake iya furta uffan, ba mai iya furta wata kalma, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya ba izini, wa qala sawaba, kuma idan ma an ba shi izinin, ba abin da ya ga dama zai faɗi ba, zai faɗi gaskiya ne. To a wannan yinin mutane ga su tsaye, Allah na tambaya wake da mulki.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ma kanshi ya ce lillahi wahidil qahhar. Mulki na gaskiya tabbatacce, mulki wanda bai da farko bai da ƙarshe, mulki wanda bai da abokin tarayya, bai da abokin shawara, bai da abokin hamayya, mulki wanda yake cikakke lillahi alwahidil qahhar, na Allah ne alwahid wanda yake shi kadai, alqahar wanda yake mabuwayi. Mutane fa ana nan dai cikin wahala, tsaye ake ana ta kuka. Ka dibi wannan ka ga yana kukan hawayen jini, wannan yana kuka hawaye nau'i kaza, wannan yana ta kaza. Wanda yana daga cikin bala'in da za a haɗu a wannan yinin, miƙa littafai, aikin da duk mutum ya aikata da ran da mahaifiyar shi ta haife shi, wallahi ɗan adam zai tuna wannan aikin. Tun lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi zai tuna aikin. Sa'an nan littafi ya ƙunshi da bakin sadda ya balaga har zuwa sadda ya mutu, babu wani abu na rayuwar shi face yana na recorded. Allah ya rubuce shi. Rana ce wadda za a yi tonon asiri. Abinda ka laɓe kana aikatawa, kana ganin ba wanda ke ganinka, a wannan rana Allah Maɗaukakin sarki zai yi tonon asiri gaban duniya ga baki ɗaya. Za a baiwa wasu littattafansu ta hannunsu na dama, za a baiwa wasu littattafansu ta hannun dama, wasu ko za a ba su ta hannun hagu. Wanda duk ya karɓi littafin shi ta hannun hagu, wallahi ya shiga uku. Allah Maɗaukakin sarki ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda aka baiwa littafin shi da hannun shi na hagu, a duniya ya wayi gari yana saba ma Allah dare da rana. Ga 'yan aljanna masu satifiket ɗin aljanna irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Usmanu bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, suna kuka ga wannan duniyar, suna cewa kaicanmu ina ma a ce mahaifiyarmu bata haife mu ba. Suna faɗin kaicanmu ina ma a ce mun kasance dutse. Su da suke da satifiket na aljanna to a nan duniya, amma kai kuma har kana da bakin da za ka iya dariya kana kyakkyawa a cikin duniya, kai da baka aikata ma Allah aikin komai ba, kai da baka san makomarka ba, baka san ya rayuwarka za ta ƙare ba. To ana miƙo maka littafin nan da hannun hagu. Wanda aka baiwa littafin shi da hannun hagu fa ya ƙulu ya laitani, ya ce ya kai cuna, lam uta kitabiya. Idan an tambaye shi wani ina littafin, sai ce ai shi ba a bashi littafin shi ba. Yadda ka sa ana yi result, wanda duk ya faɗi idan ka tambaye sai ce ai ban duba result ba. Walam adri ma hisabiya, kuma ni ban san menene ma hisabi na ba. Ya koma yana kuka, yana tamna hannun shi, yana tauna yatsan shi. Ya laita hakanatil qadiya, ya ce ya kai can mutuwa, ina ma a ce ta kasance mai karar da mutum, ya kasance ba a mata yadda shi. Sai ya tuna da irin dukiyar da ya tara a duniya. Ya tara miliyan kaza, ya tara biliyan kaza, gashi masallaci ana neman wanda zai taimaka a yi ayyukan masallaci, tafsirai gashi ana son a ɗauki nauyinsu ga kafafen yaɗa labarai. Ya tula dukiya a cikin banki, ya tara ya aje. Idan kaga ya fitar da dukiyar ya bayar, wani makiɗi ne ke mishi kirari, ko wani abu ne na duniya, ko mata ne aka ɗauko mishi zai basu. Sai ya tuna da irin dukiyar da ya mallaka da irin jin daɗin da yake da shi a duniya, ya sake cizon yatsan shi ya ce ma agna anni maliya, ya ce dukiyata bata wadatar da ni da komai ba. Gani na samu dukiya a duniya, na ji daɗi a duniya, amma kuma jin daɗin ya zama na banza. Halaka anni sultaniya. Sannan gashi mulki na ya kubuce mini, yanzu ba ni da wani mulki, da ni da masinja na da PA ɗina da kowa na gamu yanzu tsirara, Babu wanda yake saye da wata sutura. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma mala'iku ya ce ku zuhu, ku riƙe shi, fagulluhu, ku sanya shi a cikin ƙuƙumi. Sarƙa ce wadda ɗanɗan sarƙar guda duk sai ka auna zira'i 70 shine tsawonta. Yana cikin tafsirin Imamul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari cewa ma ko zira'in da zira'in mala'iku shine ɗanɗan sarƙar guda. Summal jahima salluhu, sannan cikin wutar jahim ku ƙona shi. Summa fi silsilatin, sa'annan ku sanya shi cikin wata sarƙa zar'uha 70 zira'an, wadda tsawon ɗanta guda zira'i 70 ne, bi zira'atil mala'ika, da zira'i na mala'iku, fasluquhu, ku ɗaure shi. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, domin ku ya kasance bai yi imani da Allah al-azim wanda yake mai girma ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ko bai zamo mai kwadaitarwa ga ciyar da miskinai ba. Shi dai bai ciyarwa ko bai kwadaitar da wani ya ciyar. Makwabtan shi su kwanda yunwa, ga musulmi suna mutuwa da yunwa, wasu na asibiti suna mutuwa da ciwo, ba su da magani, ba su da ko abin da za su ci. Amma kuma gashi sai daɗa taskace dukiyar yake yi, ya hasabu anna malahu akhlada, yana zaton cewa dukiyar za ta wanzar da shi a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla la yumbazanna fil hutama, ya ce wallahi ƙarya yake yi, za a jefa shi a cikin wutar hutama. Wa ma adraka mal hutama, shin me ya sanar da kai abin da ake kira al hutama? Narullahi al muqada. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da amsa ya ce wutar Allah ce wadda ake hurawa. A wani hadisi wanda ba ni iya tuna inganci shi, aka ce wutar an hura ta shekara 100 ta koma jajir, sai a shekara 1000 ta koma jajir, aka sake hura ta wasu 1000 ta koma faratas, aka sake hura ta wasu shekara 1000 ta koma baƙi ƙirin mai matuƙar duhu. Ita ce narun lahil muqada allati tattali'u ala al-af'idakum, wadda take leƙowa zuwa ga zukata, inda duk jini ke gudana. Maimakin jini to wuta ce, ita ce matsayin jini, ita ce za ta kama gudana a cikin jiyoji. Zuciya za ta halba wuta cikin pulmonary circulation, ta je ta ɗebo bala'i maimakin oxygen, sannan a sake ta mayar da shi zuwa ga zuciya, ta buga shi zuwa ga systemic circulation, wuta ta riƙa zazzagayawa maimakin jini. Haka wutar hotsama take. Innaha alaihim mu'sada, kuma za a rufe wutar, ba za a buɗe ta wani iska ma mai ɗan daɗi daɗi ya riƙa buguwa yana shigowa ba. Fi amadin mumaddada, za a ɗarme su a cikin wasu gimshiƙai miƙaƙƙu cikin wannan wutar. Me yasa wannan ya ce musu? Saboda ko sun tara dukiya, suna ta tattalin dukiyar na a rayuwar duniya, ba su tunawa da lahira. Don haka haka al'amari zai kasance gare su, la haula wala quwwata illa billah. A lokacin ne wanda ake karanta ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana izgili zai yi kuka, zai yi da na sani. Al-yawma yu'addu zalimu ala yadayhi.
فاليوم يعض ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yu'addu zalimu ala yadayhi, yini wanda azzalumi yake cizo ga hannun shi, ya ƙulu ya ce ya laita ni takastu ma'ar rasuli sabila, ya ce ya kai cuna, ina ma a ce na riƙe hanya tare da manzanni, ina ma a ce sunnar Annabi ita ce nake biɗa dare da rana kamar yadda nake biɗar kuɗi. Ya wailata, ya ce ya kai cuna, laita ni kai cuna, lam attakis fulanan khalila, ina ma a ce ba riƙi wane ya kasance masoyi gare ni ba, domin ku duka miyagun shawarwari wane ke bani. Idan za a ciyar da dukiya fi sabilillah, na sa hannu cikin aljihu zan ɗauko, sai ya riƙe hannuna ya ce wane menene za ka kuma bayarwa? Ka kula fa, ka san fa duniyar nan fa dukiya ita ce komai.
Idan kana yawan sadakan nan kuɗinka suka ƙare za ka wahala. Kuma shi ne ke bani shawara, ai mu je daga duniya sai Kaduna mu je mu hole. Don haka ya laita ni lam attakis fulanan khalila, ina ma a ce bari kiwa ne ya zama masoyi ba. Laqad adallani an zikr, tabbas ya batar da ni game da ambato. Sai su taru su ce to ai duka aikin shedan ne. Wa kana shaytanu lil insani hazula, shi ko shedan a wannan yinin ya kasance butulu ga dan adam. Yace ni ba ruwana da kai, ban taba zuwa nace cila sai kai ba. Waɗancan da suke ‘yan aljanna na zo musu suka ƙiya suka bi gaskiya, da yake su masu son gaskiya ne. Kai kuma na zo maka ka saurare ni, da yake kai ba ka son gaskiya, maƙiyin gaskiya ne, sai ka ɗauki abin da na faɗa maka. Don haka ban cilasta ka ba. Sai shaiɗan ya butulce ga ɗan adam, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu da za mu haɗu da irin wannan yinin, yini mai tsanani, ina muka ga ta zama, ina muka ga ta miƙe ƙafafu mu ce za mu ji daɗin duniya? Duk da yake alƙawalin Allah ne, Allah ya zo da shi da fi'ili wanda yake maji cewa abin ma har ya faru. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alhakumu takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a takasur, son tara jin daɗin duniya. Kana ƙoƙarin ka tara manya-manyan gidaje da manyan motoci, ka auri manyan mata, ka samu manyan ciyas-ciyas da bankuna ka saye, ka zama babban mutum a cikin al'umma. Alhakum ya shagaltar da ku ga ambaton Allah. Ya kasance kun watsar da addinin Allah bayan bayan ku. Kuna nan kuma ba ku ƙoshi ba, kuna ta biɗar better life. Hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburburanku. Kana nan garin neman better life, kwatsam sai mutuwa ta ɗauke ka. Ko da za ka buɗe ido sai ka wayi gari ga ka cikin kabari, ga matambaya sun tashe ka ana maka tambaya. Kalla sawfa ta'lamun. Allah madaukakin sarki ce a'a, wallahi da sannu za ku sani. Summa kalla sawfa ta'lamun. Sa'an nan da sannu za ku sani. Wallahi wannan ƙyacen da Ubangiji ke yi ba a banza yake ba. Domin ko yini ne zai zo wanda ɗan adam zai shiga cikin tashin hankali, dukkanin tashin hankali. Ana kiran bala'i ko tashin hankali a duniya ko? Wallahi komi ba a gani ba a duniya. Idan ka ga azabar kabari za ka ce duniya jin daɗi ne kurum. Idan ka miƙe cikin yinin kiyama, farfajiyar kiyama daga kwanciyar kabari, sai ka ce kai, ai ba a yi komi ba a cikin kabari, bacci ne ma muke ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauki mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda Allah ya shimfiɗa ma duniya shimfiɗawa, sai a ɗauke shi a tsoma shi cikin wutar jahannama, sakan ɗaya sai a fitar da shi. Sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Annabi ya ce wallahi zai yi rantsuwa ya ce ya Allah, ban taɓa sanin ko abin da ake kira daɗi ba. A ɗauki wanda ya fi kowa wahala a duniya, wanda ya fi kowa wahala a duniya, a tsoma shi a cikin wuta, ana fitar da shi, sai a tambaye shi a ce ka taɓa, ana sa shi cikin aljanna a fitar da shi sakan ɗaya, sai a ce ka taɓa shan wahala? Sai ce ya Allah, ani ban kusa abin da ake kira kalmar wahala ba. Don haka yini zai zo, mutane za a tsayu ga rana tana tafasa kan mutane, ga zufa. Sa'an nan mutane za su nemi ceto a taro wajen annabi Adam, annabi Adam ya ce bai da ceto. A taru wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ce a'a, ceto ba nau ba ne. Haka za a tafi a cimma annabi Ibrahim Khalilur Rahman, shi ma ya ce ceton nan ba nawa ba ne. A je wajen annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, ya ce ni ma wannan al'amarin ya fi ƙarfina. A je wajen annabi Isa alaihi salatu wassalam ruhullah, shi ma ya ce wallahi wannan al'amarin ya fi ƙarfina. Ya ce to amma ina ba ku shawara ku je zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mutane a ɗunguma a samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mu tarar da Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana laha, ana laha, ceto nawa ne, ceto nawa ne." Dama Allah ya ba kowane annabi dama ya roƙi wani abu guda wanda yake so zai karɓa mishi. Kowane annabi bai bar duniya ba sai da ya roƙo aka karɓa mishi. Shi ko annabi, saboda yadda yake tausayin mu, sai ce to shi nashi wannan addu'ar tashi, wannan buƙatar da aka ce guda za a biya mishi, ya jinkirta ta sai yinin kiyama. Don haka zai faɗa ma Allah ya ce, to ga ranar wannan buƙatar da kace kowane annabi ya roƙa, ya roƙa, to ni ga ta wannan, ina so a bani ceton waɗannan mutanen. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya kai Annabi Muhammad, ka ɗaukaka kanka. Zai kira Allah da sunaye waɗanda shi kanshi a nan duniya ma ba a bashi sunayen ba. Sai a ce ka ɗaukaka kanka, a ce ishfa, ka yi ceto, to shaffa, za a baka ceton. Ka yi ceto, za a baka ceton. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceci al'umma. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai riƙa kai da komo ga al'ummar shi, yana cetonsu yadda ka san lauya. Ya Allah, su waɗancan ai da suka saba maka wuri kaza, to ya Allah, ai kai rahama kamar yawa ce. Sai Allah ya ce to a kwashe su a kai aljanna. Annabi ya koma ga wayancan jama'an ya ce ai su ma waɗancan, ya Allah, ka san sun taɓa aiki na gari wuri kaza, ya Allah, kuma rahamarka ta rinjaye fushinka, Allah shi a kai su aljanna. Haka annabi zai ta yi, ai ta kwasa ana kai aljanna, kai sai ya kai ga ciki al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma an ɗauki ceto an miƙa ma wasu. Wanda duk ya haddace Alƙur'ani mai girma, za a ba shi ceton iyayen shi da mutum 40 daga cikin dangin shi. Don haka duk dangin da suka yi wasa ya kasance cikin dangin ba wanda ya haddace Ƙur'ani, wallahi su yi hasara. Ba dangi ba, mutumin da duk ya haifi 'ya'ya ya rasa ko da ƙwara ɗaya ya samar wanda zai haddace Alƙur'ani, wallahi sai ya da na sani a gobe kiyama. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata za a ba shi ceton mutane waɗanda sun yi yawan ƙabilan Mudar, zai riƙa ɗauko su yana zubawa cikin aljanna. Za a kai kai har na cikin wuta, annabi bai ƙyale ba. Musulmi na cikin wuta, sai annabi ya ce, ya Allah, ina da magana. A ce ya kai Annabi Muhammad, yi magana. Ya ce wane na can cikin wuta ana ƙona shi, amma ya Allah, ai ya tsare kamsu salawat, ai ya Allah ya yi maka azumi wata rana, kuma ya Allah ya yi maka bauta iri kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to na gafarta mishi, a fitar da shi. Haka za a yi ta fitar da mutane har sai ya kasance al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa yawa a cikin aljanna. To yan uwa musulmi, wanda ke yi mana irin wannan son da irin wannan ƙaunar, a ce ga sunnar shi, amma kuma muna wasa da ita. A ce ana buƙatar ciyarwa domin a ɗaukakar da sunnar shi, dukiyarmu sai mu mayar da hannu baya idan makiɗi ya kiɗi ko mu ɗauka mu bayar. A ce ana buƙatar a karanci sunnar shi, a san yadda aka bauta ma Allah, mutum ya zauna bai taɓa karatu ba. Wani ya kai profesa, fatihar ma bai iya karantawa daidai. La haula wala quwwata illa billah. Yau uwa musulmi, mu duba, mu waiwayi kawunanmu, mu kalli bala'in da yake cikin wannan yinin na kiyama. Yini ne da mutane za a yi musu sahu-sahu. Mawaƙa suna da shugabansu zai shiga gaba, Imru'ul Qais, sahibu liwa'i shu'ara'i ila nar yawmal qiyama. Haka ma makaɗa su ma suna da nasu shugaba, mashaya giya suna da nasu shugaba. Waɗanda ke riƙe da sunnar Annabi jabau-jabau, su kuma shugabansu shine Annabi Muhammad. Ya ce wa ana sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama, ni zan riƙa tutar alhamdu, tutar godiya a gobe kiyama. Annabi zai shiga gaba, ahalus sunna nagari su kuma suna biye da shi. Haka annabi zai yi jagora har zuwa ga ƙofar aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ku ya kasance yana aikata aiki na asha, to zai tashi ƙarƙashin wani mugun mutum wanda shine shugaban masu aikata irin wannan aikin. To ɗazu mu ambata kuma za a tsayo inuwa, mutane suna cikin rana, an kawo rana bakin gwargwadon mil guda ko? To akwai mutanen da lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai kawo musu Suratul Baqara da Ali Imran ta shiga tsakaninsu da rana, ta yi musu inuwa. Masu karatun Suratul Baqara da Ali Imran za su yi musu inuwa. Ƙwaƙwalwar mutane tana tafasa, amma su suna cikin inuwa, sanyi suke ji. Wannan tsayuwar da za a yi ta ɗaruruwan shekaru ba a zauna aka futa ba, kawai za su ji tamkar mutum ne wanda ya kabbata sallar la'asar ya gama. Haka za su ga nan da nan, nan da nan Allah zai sa musu lokaci ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu. Ko akwai mutum bakwai da Allah zai mai inuwa ranar da babu inuwa face inuwar Allah. Wanda annabi ya ce akwai shugaba adali, ko akwai yaro wanda ya tashi cikin bautar Allah da makamantansu.